الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah mai kowa mai komai, wanda ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun diwanin Maulana Sahib Lokaci, Shekul Islami Alhaji Ibrahim Ibn Alhaji Abdullahi Yes, a daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar shugaban mai daraja, shehin mai alfarma, Maulanmu Shehu Muhammadu Sani mai shirin ya baƙirwa. Allah ya ƙara musu yadda. Yau har wa yau dai muna cikin Iksir Sa'ada fi Madhi Sayyid Sadat, harful kha'i. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da cewa: salatun wa taslimun bi tibin mudammahu ya ummuka mimman daru al-yawma qawlahu ya ummuka ya khayral bariyati izna'at diyari wa halat anka tayma'u sarbahu wa azkuru ardan massa jildi turabuha wa dabbat humayyaha wa sirtu mu'arrifu بطيب أيام بجنة طيبة وتذكارها عندي ألذ وأرسخ. ألا يا رسول الله جد لي بعودة لسلء فتحييني روائحها، لسلء فتحييني روائح تدمخ. إليك رسول الله أشكو فإنني أرتني شؤون مسهن مؤرخ، وإني أستسقي لأرضي وأرتجي بأولياك يا ذا الغوث، بأولياك يا ذا الغوث ما هو أشمخ. عليك صلاة الله ثم سلامه فإنك ملجأ الخلق، فإنك ملجأ الخلق إنك مصرخ. عليك صلاة الله ثم سلامه فتشرق من ضوء المدينة قوله. عليك مدى الأيام بدءا ومختما صلاة وتسليم بطيب ودمه. Shehu radiyallahu ta'ala anhu cikin wannan diwani harafin khali ke salatu, salatin Allah, wa taslimun, da amincin Ubangiji, mudammahun, ababen kwaɓawa da cakuɗawa, biɗibin, da turare mai tashin ƙanshi, su tabbata su nufi Annabi Muhammadu Rasulullah. Shi ya ce, ka san wa nake wa salatin nan? Wanda salatin ba goron salati ba ne, abun haɗawa ne, mudammahun bi ɗibin, abun kwaɓawa ne da turare. Ka san ina wannan salatin zai nufa, zai tabbata? Sai Shehu ya ce, ya ummuka, wannan salatin ya nufi Annabi Muhammadu Rasulullahi. Da kawa kuma salatin yake? Ya ce mimman daru yawma khawlahu, salatin nan yana zuwa ga wanda a yau gidansa a Kaulaha yake, shine Barhama Abdullahi. Ya ummuka ya khayral bariyat isna'at diyari wa halat anka tayma'u sabbahu. Ya ummuka, wannan salati ya Rasulullahi yana nufatar ka. Ba kowa ne wa salatin nan ba, kai ne wa. Ya khairal bariyati, ya wanda yake mafi alheri fiye dukkanin talibai baki ɗaya. Izna addiyari, Gashi gidan dajina ko gidana in nisa gare ka ya Rasulullahi. Wa halat anka taima'u sarbau, ga jeji wato wanda yake mai nisa, halat ta katange ni daga barinka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana wato tuno shauƙinsa da Madina annabi Muhammadu Rasulullahi, yana tuno ƙaunarsa da begensa da irin halin da aka kasance a yayin da ana cikin wannan gari na annabi Muhammadu Rasulullahi. Sai ka ji ya ci gaba da cewa wa azkuru ardan masa jindi turabuha. Wallahi ni Barhama Yas, ga garin annabi yi mun nisa, garin dajujjuka sun kare ni gaban riskansa, amma fa ko da daji ya kare ni daga Madinan manzon Allah, fa ma saddani an shauƙi dahar farsauku. Shi jejin da nisa da tazara bai isa ya kare ni ba an shauƙi daga shauƙin annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce gani ina zaune na bin Madinan manzon Allah, wa azkuru ardan, ina ta tuna wannan garin, ina ta ambatan wannan ƙasar wadda masa jindi turabuha, wadda ƙasar wannan ƙasar ta taɓa jikina, jikina ya taɓa ƙasar wannan ƙasar. To yau ba wani ƙagari da nake ambato in ba wannan garin ba, shine Madina annabi Muhammad Rasulullah. Ambaton bai wuce ba, bai tsaya nan ba, sai ce wadda bat umayyaha, gashi magagi magagi da nake yi yana tana suwa a cikin zuciyata. Wadda bat umayyaha, magagi da nake na ƙaunata da Madina da tuna Madina annabi sallallahu alaihi wasallam da nake, wallahi Allah yana tana so a cikin jikina baki ɗaya. Wasirtu mu'arihu, sai na wasirtu mu'arihu, sai ya kasance in na zauna sai ne ta ba da labarin Madina annabi, sai ne ta ba da labarin Madinan manzan Allah, sai ne ta zancen Madinan manzan Allah. Duk lokacin da na tuno ga yanayin da ake ciki bari ga halin da ake ciki, ga kuma abin da yake sauke a cikin Madinan nan, ba kowa ba ne annabi Muhammad Rasulullahi. Kaji Shehu ya ce maka in baka gane Madinan nan ba fa, ita ce wadda bi ayyabi ayyamin bi jannati ɗaibatin wa tazkaru ha'in bi alazu wa arsahu. Bi ayyabi ayyamin, na zauna a garin Madina bi ayyabi ayyamin, a cikin wasu kwanuka waɗanda a rayuwar duniya Allah bai taɓa kwanuka a wajena ba masu daɗi irin kwanukan da na zauna na rayu a cikin Madina annabi Muhammadu. Ka san daɗin wannan kwanan? Shehu ya ce baraka ji bi jannati ɗaibatin, wasu kwanuka ne fa da na kwana a cikinsu a cikin garin annabi. Gari ne ba a gidan duniya yake ba, wani fuloti ne aka yanko aka ajiye. To shi fa na shiga na kewaye na kwana a cikin wannan wajen, shine bi jannati ɗaibatin. Na kwana a wajen aljanna wadda take ta birni, shine ɗaya ba annabi Muhammadu. Wata zkaruha, tuna Madina da ambaton Madina da tuntuntunin Madina, alazzu shi ya fi daɗi gare ni, wa arsahu kuma shi ya fi wato tabbatuwa a cikin zuciyata. A'a, ni in kana so ka kawo min zance mai daɗi, in kana so ka faranta raina, yi min zancen manzan Allah. In kuma ba zancen annabi za ka yi min ba, ka yi min zancen abin da ya rabu da manzan Allah. To duk wanda ya zo ya nemi zancen Madina annabi, to wallahi ba zancen da na fi jin daɗinsa sama da na ji ana min zancen Madina annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san wani gari ne? Wani gari ne wanda Allah ya fifita shi akan dukkanin birane da garuruwa. Wani gari ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tare a wajen. Wani gari ne wanda mala'ikun Allah suke kewaye a nan wajen.
Wani gari ne wanda mala'iku suke dafifi a wajen. Wani gari ne wanda mala'ika Jibril bai taɓa hutawa ba da ziyarar wannan wajen. Wani gari ne wanda shugaban farko da ƙarshe yake zaune a wajen. Wani gari ne wanda mafiya alherin mutane da zamani suka zauna suka rayu a wajen. Wani gari ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake alfahari da shi, mala'iku suke alfahari da shi, dukkanin wani mutum na gari da zuciya tsarkakakkiya ta gari take alfahari da wannan garin kuma take son wannan garin. Babu wanda yake juya wa wannan gari baya sai mutsiyaci duniya da lahira. Kuma babu wanda yake son wannan gari sai cikakken mai arziki a rayuwar duniya da lahira. Wannan gari ne wanda komai nasa arziki ne. Wannan gari ne wanda komai nasa daraja ne. Baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi ba, yana cewa shi wannan gari na Madina wallahi gari ne wanda Allah komai nasa albarka ya saka. Manzo Allah yake cewa wallazi nafsi biyadihi inna fi gubariha shifa'un min kulli da'in.
Allah.
Madina ce fa kadai take da wannan matsayin da darajar. Annabi yake cewa wallazi nafsi biyadihi, ina rantse da wanda rayuwa ta take hannunsa, Inna fi gubariha shifa'un, cewa ƙurar garin Madina, ƙurar garin Madina shifa'un waraka ce min kulli da'in, daga dukkan wani cuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani gari ne irin wannan gari wanda suka je sun gani kuma sun ji? Za ka je garin Maka, za ka ga in ka shiga wani wajen wallahi sai ka zata a Najeriya ne, da kwata da komai da kwatami da hayaniyar mutane da kasa kaya a bakin titi da komai. Amma wallahi kana shiga, kana dusan garin Madina, za ka ji yanayin ya canja. Kana dusan garin Madina za ka ji iskar ta canja. Kana shiga garin Madina za ka ji wata nutsuwa malam. Wannan nutsuwan ba a samun ta a ko'ina in ba a aljanna ba. To ai dama aljanna ka shigo. E ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Abin da yake tsakanin gidana da mimbarina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi dausayi ne daga dausayin aljanna. In kana so ka ga fulotin aljanna, to ka zo ka ga Madina Annabi. Dan gatan Allah, Allah ya ce kai ba za ka rayu ma a duniya ba, ba a duniyar za ka zauna ba. A'a, kai fuloti zan yanko maka aljanna na kafa maka shi, nan ne mazauninka.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Shi yasa zaka ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut. Yau ga ni Barhama Inyas, na shiga jannatin na'imi, aljannan nan ta ni'ima, wa lam amut, kuma ban mutu ba na shiga aljanna. Ana shiga aljanna ba sai an mutu ake shiga aljanna ba. To Shehu ya ce to ni gashi na shiga aljanna ban mutu ba. Eh, mu ma Allah ya ba mu ikon shiga aljanna. Allah kakka ɗauki ran, Allah kan mu ba wannan duniyar ba tare da mun shiga wannan aljanna ba. Allah ka riskar da mu wannan aljanna. Eh, ai babban arziki malam karanka a cikin wannan gari. Wannan gari ya ɗaukaka, wannan gari ya girmama.
Allah ka kai mu.
Malam, wannan gari ne duk ƙuranka in ka ji, duk ƙuranka in ka ji, da duk zunubinka in ka ji, kana zuwa ka kalli wajihatul hadi Ka kalli wannan wato kubbatul khadra din, kai tawassuli ka daga hannu, wallahi ba ka saukewa Allah ne ce ayi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne duk zunubinka in ka ji wallahi kake dawowa kamar ranar da babu ka haife ka. Shi ne duk girman buƙatar ka in ka ji ba ka tasowa Allah bai maka ba. Saboda Annabi Muhammad Shi ne kake jin Allah madaukakin sarki yana cewa yana yi wa 'yan zamani kurs masu cewa ba za a ziyarci Annabi ba saboda lalacewa da tabewa, sai dai a ziyarci masallaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Wai ya zubi.
Sai kaji Allah yana cewa walau annahu izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul lawajadu Allah tawwabar rahima.
Allah ne bai yi ga halitta cewa inda su mutane za su yi zunubin duniya, su zalunci kawunansu da zunubin duniya, da tara zunubin duniya, da tara kaba'irar duniya, ja'uka, suka zo wajen ka ya Rasulullahi. Ka ji ko? Ja'uka, suka zo wajen ka ya Rasulullahi. Ka yi ta buƙata ba ga ka ya Rasulullahi, su zo wajen ka, fastaghfirullah, kuma su roƙi gafarar Ubangiji, wastaghfara lahum rasul, kuma annabi ya nema musu gafara. Kaga fa su ba su da bakin ma da za su iya neman gafarar Ubangiji. A in sun zo za su kama kafa da annabi ne, annabi kuma ya roƙa musu gafara a wajen Allah. Sai kaji Allah ya ce wallahi lawajadullaha tawwabar rahima, za su samu Allah ne gafara ne gare su da karɓar tuwansu da rahama gare su. Har yau kuma haka ake. Har yau duk da tinka in kaji wuyar da baka shiga ba, kana shiga wallahi an ɗauke. Allah ya mana albarka annabi Muhammad Rasulullahi.
Aka ba mu ikon ziyartar shugaba.
Eh, ai babban arziki ma da ka ganka a wannan gari. Wallahi isa za ka yi wannan Allah sallallahu alaihi masu haji Kudus ya ce man hajjal bait wa lam yazurni faqad jafani. Ka ziyarci ɗakin Allah amma ka kasa ziyarta ta, wanda Allah ya ce babu ɗan iska duniya da lahira ka irin ka. Ka ziyarci ɗakin Allah ka kasa ziyarta ta.
Sallallahu
Ba ai mun jafa'i. To wanda yawa annabi jafa'i, akwai matsiyaci duniya da lahira irin sa?
Babu.
Wahabiyawa ke. To su ne za su ce kawai ka je ka ziyarci ɗakin Allah, ka je ka ziyarci masallaci. Wai ka je ka ziyarci masallaci. In ka zo ziyarta annabi sai ka ce a ba annabi za ka ziyarta ba, masallaci za ka ziyarta.
Wa iyaz billahi.
Shi yasa za ka ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu ma shi aka ce wai ziyarar masallaci, ya ce ni ba ziyarar masallaci wace ta kawo ni, ziyarar annabi ce ta kawo ni. Ga annabi.
A shugaba.
Waye ne masallaci? Da ba dan annabi ba fa, da masallaci ba bai samu girman sa ba.
Gaske.
Da ba dan annabi ba, da masallaci bai samu girman ba. Masallacin ya samu girman sa da ɗaukaka sani da ba da annabi Muhammad. Shi yasa ma har ake zuwa masallacin, har ake ziyarar masallacin, har masallacin ya fifita da sauran masallatai baki ɗaya. Ai ko ita Ka'aba da kaga ta ɗaukaka, ai ta ɗaukaka da annabi. Sahabbai da suka ɗaukaka sun ɗaukaka da annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Majiku manzon Allah da suka ɗaukaka sun ɗaukaka da annabi. Iyalan annabi sun ɗaukaka, sun ɗaukaka da annabi. Waliyai da ake son su ake girmama su sun ɗaukaka da annabi. Duk wani abu mai girma da ka gani, in dai mai girma ne, to da annabi ya ɗaukaka.
Gaske.
Ana zare tasirin annabi a cikin wannan abu, to ba daidai da yake da kowane kalan abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da ba dan annabi ba, ai masallaci ne bai zama masallaci ba. Za ka yi shi ce fa man kana yanbu lil Madinati zakiran li Ahmad khairin nas. Ya ce to in kai ka nufi masallaci ba Madina annabi kai ba, to ni fa in jitu Ahmad zakiran, ni wallahi annabi Ahmad na zo ziyara ba wani abu ba. Allah ya kara mana san annabi.
Amin.
Allah ya ba mu da annabi.
Amin.
Allah ka yassare mana ziyarar annabi.
Amin.
Allah ka yassare mana ziyarar annabi.
Amin.
Allah ka yassare mana ziyarar annabi.
Amin.
Albarka annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gari ya daɗaɗa, wannan gari ya yi daɗi. Wallahi mana ina magana da wani mawahabi da izala, yana ban labari. A nan na ƙara tabbatarwa, dama na tabbatar. Amma tun da kaji Allah ya buɗe bakin sa yi wannan bayani, malam, na ƙara gane lamarin annabi, lamarin annabi.
Gaske.
Ya ce wallahi malam, yana ban labarin, ya ce na ji Madina, wallahi daga shiga ta Madina tabbatar ba a duniya ne ba. Yanayi ba yanayi ne irin wannan yanayi na duniya ba. Ya ce na zauna a Maka, na yi ɗawafi a Maka, kuma na zaga birnin Makka da garin Maka.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Ya ce wallahi da akwai inda in naji wallahi ba shi da maraba da wasu wajajen a cikin ƙasar nan tamu. Ya ce amma wallahi muna sauka garin Madina, muna dusar garin, na ji iska ta canja. Bayan iska ta canja, yanayin ya canja. Ya ce wallahi kalan mutanen da suke giftawa su ma kalan su daban ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce da na shiga garin, ya ce wallahi tun da na shiga ni ban ga datti ba ko da yi bayan zara. Ya ce da yi bayan zara da gani, ya ce ban gani ba. Ya ce wallahi malam, na shiga Madina na yi kwana wajen sati 2 a cikin ta.
Kai.
Ya ce wallahi malam, ban ga kuda ba ko su ɗaya. Kuda ban gani ba ko su ɗaya. Ya ce amma wallahi akwai kudaje a Maka. Ya ce amma wallahi a Madina babu kuda. Wannan ba wahabi yake gaya mu. Lamarin Madina ya kai. Ya ce malam, in ka je nutsuwa, ko ba komai rashin nutsuwa ka je Madina sai ka nutsuwa wallahi. Saboda wani yanayi ne malam, yanayin ne ke nutsar da bayi. Domin kana neman inda Allah yake, ka je Madina kawai, a nan Allah yake.
Gaskiya.
In ka rasa inda Allah yake, ka je Madina, to ka je inda Allah yake.
Allah.
Domin a nan Annabi Muhammad yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai malam, garin nan yayi.
La kai mu.
Garin nan ya girmama.
La kai mu La kai mu Madina.
Garin nan ya kasaita. Wani gari ne fa saboda girmansa malamai suke ambatawa wa haƙiƙai mu da haƙiƙai suke cewa Madina Annabi a yau a ban ƙasa, kai da ƙasa da sama da aljanna da ko'ina, a yau babu waje mai daraja irin Madina Annabi Muhammadu, inda Annabi yake zaune. Kaga ko ya kubban nan saitinta.
La ilaha illallah.
Saitinta, to daga nan har al'arshin Ubangiji babu waje mai daraja irin wannan.
La ilaha illallah.
Suke cewa nan wajen ya fi Ka'abar nan fa da mutane suke kallo sallah.
Ya mutum.
Nan wajen ya fi Ka'aba daraja, inda Annabi yake kwance. Nan wajen inda Annabi yake kwance ya fi al'arshin Allah daraja da girma da matsayi.
La ilaha
Inda Annabi yake kwance ba, wannan babu saɓani malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu saɓani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'arshin ba ita ce aka zo ba, Annabi yanzu zai cire takalmi aka ce ta koyi takalminka? Ba ita ce ta ki takalmi ba? To daga al'arshin wata tafiya ce wadda wane al'arshi ta riska ya ji ya ga Allah ya dawo ya kuma take al'arshi ya sako. Amma muka gane girman nan, an taka al'arshi da takalmi, duk da ni takalmin ƙarfi ne taka, amma shi fa nan fadan manzon Allah tari kai, in tari bai ba Allah shan da kai. Tari kai mara kyau, tari ba magana ba, Allah shafe kai, an shafe mutum ka, an shafe babu ka, babu kai. Ballantana kai magana ka ɗaga sauti, ka san a haƙƙin ma ake magana a gaban wannan wanda yake kwance a wannan wajen, a haƙƙin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, wanda suka fi daraja a cikin halitta Allah a yau bayan Sayyidina Ali. Allah ya saukar da aya a kansu: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Ya ku wayanda kuka yi imani, kada ka ku kuskura, kada na sake jin ɗaya daga cikin ku ya daga sautin sa akan sautin Annabi Muhammadu a gaban Annabi, ku daga murya, kar na sake ji. In kuma na sake ji, an tahabada a amalukum wa antum la tashkurun.
Allah.
Wallahi ku ba kai Abubakar ba ne, ba kai Umar ba ne, wallahi aikin ku zan bata, wutar jahannama ce.
La ilaha illallah.
Kuma wallahi na bata aikin naku ba ku san na bata ba.
Subhanallah.
Sai na Abubakar ake gaya wannan ba da Umar.
La ilaha illallah.
Ba fa laifi suka yi ba a zahiri, sautin su ne dan tsaga akan sautin Annabi a gaban manzon Allah, fada Annabi. Ki san an zo wannan fada takatsantsan ake, in an zo wannan fada ladabi ake, in an zo wannan fada kurum ake, shiru ake, biyayya ake, sallamawa ake. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ni duk inda na samu satellite, in zan kalli satellite, to kawai ni a kamo Madina nan mai ta gani, mai ta gani ta kawai shi ne jin daɗi na. Allah malam, ga ƙofofin nan kala kala da sun shigar da kai, kyamara sun shigar da kai, lu ta shiga. Malam, ga mambarin nan an shigar da kai. Babban ƙarshen abin daɗin malam, a zo da kai Wato ta bakin shabbakin ma'aiki.
La ilaha illallah.
Kaga ga mutanen nan suna assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, qad ballagta risala wa addaita amana wa nasahta al-umma wa jahadta billahi haqqa jihadi La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Wa jahadta hatta ataka al-yaqin.
Kaga kuma an zo ana sallama ga sayyidina Abubakar, kaga an zo ana sallama da Sayyidina Umar, kaga mutum kuma yana bankwana na lillahi wa inna ilaihi.
La ilaha illallah.
Ƙarshen daɗi na kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya cika mana burin.
Amin.
Allah ya cika mana burin.
Amin.
Barka da Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, to bi ayyami ayyami kenan. Wallahi Madinan nan a ita na rayu. Bi ayyami ayyami da wasu kwanuka mafi daɗi a rayuwa ta, in ji Shehu. Ka san wani gari ne? Bi jannati ɗaibati, a wani aljanna ce ba wanda take ɗaiba birni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata zkaruha, tuntuntuna Madina da ambatan Madina, indi a wajena alansu shi ya fi daɗi, wa arsahu shi ya fi tabbata a wajena da zuciya. Ala ya rasulullahi, to ya rasulullahi, na zo na ji daɗi. Ashku gani barhama, ina kawo kokon bara, ina kawo kukana, fa inna cewa ni barhama iyas a rasmi shu'unin masahunna mu'arrif. Wallahi wasu al'amura masu nauyi sun bujiro mun, masahunna mu'arrif, wanda suka shafi jikina, suka taba jikina. Abubuwa sun mun nauyi ya rasulullahi. Gashi ni ne wai na zo wajen ka kuma wai zan koma gari na. Wallahi abin yayi min girma ya rasulullahi. Amma fa ya rasulullahi, abin da nake nema, wa inni astasqi la ardi wa artaji, cewa ni Barhama Inyas astasqi, ina neman shayarwa, la ardi, ga garuruwa na ya rasulullahi.
Yes.
Gari na, albarkar garinka ya rasulullahi, kai wa gari na madadi da madadin garinka ya rasulullahi, kai wa gari na madadi da madadinka. Kuma an mai kuma Allah kai mana. Eh, Allah ga zawiya. Eh, Allah kai wa zawiya madadi da madina annabi Muhammad rasulullahi, kai wa yan zawiya madadi da madina annabi Muhammad rasulullahi. Barka annabi. Wa artaji, kuma abin da nake nema ya rasulullahi, ya man huwa ashmahu, ya wanda shi ne wanda ya fi tabbatuwa a cikin zuciyata, ya zalƙausu, ya wanda shi ake nufi da taimako, shi ne mai taimako, bi'ul yaka, dukkanin ɗaukaka da taimako yana samuwa ne da taimakonka ya rasulullahi, da ɗaukaka ka. Alaika salatu lahi summa salamu, salatin Allah da amincin Allah su tabbata gare ka ya rasulullahi. Fa innaka maljal khalqi, domin ya rasulullahi kai ne mafakan dukkanin halitta. Wa innaka musrihu, kuma ya rasulullahi kai ne mai taimako ga halitta. Eh, Allah ka taimake mu saboda annabi. Ya rasulullahi, taimakonka yanzu yanzu ya rasulullahi, ya rasulullahi, taimakonka da ko ina ya rasulullahi. Alaika salatu lahi summa salamu, salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Fatushuku min dawil madinati kaulahu, albarkar wannan salatin in ka taimake mu, ka taimake mu, ka taimake mu ya mafuka halitta. To albarkar wannan salatin, fatushuku min dawil madinati kaulahu, madinati kaulahu, garin Madina, tushruku min dawika ya rasulullahi, kaulakan ta yi haske da hasken ka ya rasulullahi, kaulakan ta yi haske da hasken Madina ka ya rasulullahi. Ba ta yi ba?
Tai.
Sai ka ji mun je Kaulaha, mun ga abun mamaki, nama sai da na turi, wallahi sai ka turi ko kai ne kuri jama'a Jamilu. Eh, wani bawan Allah sun sha tafiya, sun sha tafiya, wallahi suna zuwa ga Madinatu Kaula suka ga an sa "Welcome to Madinatu Bayi" ɗin nan, ba kawai sai su ne ba.
Yes.
Wallahi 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 ba da sani da daɗi. To ta samu wannan madadin. Eh, to ya rasulullahi ga zawiya. Eh, ya rasulullahi ga zawiya.
Ya Rasulullah.
Ya rasulullahi, kai mata madadi ta haskaka da hasken Madina ta ya rasulullahi. Ya rasulullahi, har yanzu kana yi. Allah kai mana, Allah ka haskaka zawiya, ka haskaka ɗan zawiya, ka haskaka shehin zawiya da hasken Madina annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayka madal ayyami bad'an wa mahtaman, salatu wa taslim bi ilmin mudammaku. Salatu, salatin Allah, wa taslimun, da amincin Allah, Wanda mudabbahun abin cabawa da kwabawa bidibin da turare alaika su tabbata gare ka Rasulullahi madal ayyam, matuƙar ranaku da zamanai, bad'a a farko da maktaman da cikawa. Allah ta salati ga annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa annabi da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka wa annabi da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara mana san annabi.
Amin.
Allah ya ƙara mana soyayya annabi.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙauna annabi.
Amin.
Allah ya ƙara tabbatar da mu a cikin fadar annabi.
Amin.
Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah.
Amin.
Allah ka sa annabi ya so mu, ya yadda da mu, ya yadda mu masoya mu yan fadar sa ne. Albarka annabi Muhammad Rasulullahi. Allah ya ɗauke mana dukkanin wani hawa cikin sha'anin annabi. Allah ya ƙara kusantar da mu da ganin girman annabi da jin nauyin annabi. Allah ka hore mana abin hidima a cikin annabi. Allah ka hore mana abin hidima a cikin annabi.
Amin.
Allah ka hore mana abin hidima a cikin dukkan na annabi.
Amin.
Barka annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi Allah ya amsa. Allah kuma ka hore mana ziyara annabi. Eh, Allah ka hore mana, oh, ba kwa so.
Amin.
To Allah ya hore mun ziyara annabi.
Allah ya hore mana.
Na ji malam su malam Ahmad sun yi. To Allah ya hore mana ziyara annabi.
Amin.
Allah ya hore mana ziyara annabi. Abinda muka yi daidai ce daga Allah, Allah ya amsa. Wanda muka yi kuskure mu ba abotan sani, Allah ya mana afuwa. Maulan shi mai zawiya, Allah ya kara masa lafiya. Allah ya ja mana da kwanansa. Allah ya masa lutufi mai albarka. Magabatansa Allah ya ji kansu, ya yi da rahama gare su. Allah ya taba mu albarkacinsu. Albarka annabi Muhammad Rasulullahi. Sai ta kuma Allah ya kara mata lafiya. Allah ya ja mana da kwananta. Allah ya mata lutufi mai albarka. Ta shiga cikin lamuranta. Sai da anti, Allah ya taimake ta. Allah ya shiga cikin lamuranta. Ƙaran manawa, Allah ya taimake shi.
Amin.
Allah ya shiga cikin lamuransa.
Amin.
Allah ya bunƙasa ayyukansa.
Amin.
Allah ya bunƙasa lamuransa.
Amin.
Allah ya bunƙasa mai sha'aninsa.
Amin.
Allah kuma ya kiyaye shi dukkanin hau da abin ƙi. Allah ya taba shi nasarori. Dukkanin yan uwa baki ɗaya masu neman buƙata da addu'a da kasuwa, Allah ya bunƙasa ta. Albarka annabi sallam. Ga ɗan kasuwa kuma Allah ya bashi nasara.
Amin.
Allah ya saka mu dan wate.
Amin.
Albarka annabi Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba ka hidima ba. Yawwa.
Amin.
Baya hidima. To Allah ya fata yi.
Amin.
Allah ya muku liɗifi baki ɗayan ku.
Amin.
Allah ya muku buɗi baki ɗayan ku.
Amin.
Magabatan mu baki ɗaya Allah ya jaddada musu rahama, wanda muke tare da su kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya tsawaita kwana, Allah ya tsawaita kwana. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zawiya ta mu Allah ya kafa mana ita, ya samu ma zai daga bayan wajen nan, Allah ya mallaka mana shi, albarka na sallam.
Amin.
Da harkokin mu kuma da suke ta tasowa na hidindimu, Allah ka gobe ka yassari ka shiga cikin lamuran baki ɗaya, albarkan manzo sallam. ربنا تقبل منا، اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.